Shugaban sojojin Nijar ya bayyana cewa sun ɗauki matakin goyon bayan takwarorinsu da suka hamɓarar da gwamnatin Bazoum ne domin kaucewa rikici tsakanin sojojin ƙasar. Jagoran juyin mulkin ya zargi Faransa da yin watsi da umarnin da suka bayar na rufe iyakokin ƙasar bayan saukar wani jirgin saman Faransa a ƙasar. Ƙungiyar ƙasashen Afirka tare da Majalisar Ɗinkin Duniya sun yi kira da a dawo da tsarin mulki Nijar.
Libérez Président Bazoum immédiatement et sans condition.
Sakataren Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres kenan yake cewa ku gaggauta sako shugaba Bazoum ba tare da wani sharaɗi ba, ku daina haifarwa mulkin dimokuraɗiyya tsaiko, ya zama tilas ku bi doka, yankin Sahel yana fuskantar ƙalubale. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi gargaɗin cewa duniya ta fara shiga yanayin tafasa saboda canjin yanayi. Antonio Guterres ya wannan furuci ne bayan Majalisar Ɗinkin Duniya ta fidda sakamakon wani bincike wanda ya bayyana watan Yuli a matsayin lokacin da duniya ta fuskanci tsananin zafi a shekaru 100,000 da suka gabata. Ya ƙara da roƙon ƙasashe su ɗauki matakan da suka cancanta akan sauyin yanayi. Masana kimiyya sun ɗora alhakin tsananin zafin akan gurɓatacciyar iskar da ababen hawa da kamfanoni suke fitarwa. Shugaban Amurka Joe Biden ya sanar da wasu matakai da za su taimaka wa Amurkawa a wannan lokaci da matsanancin yanayin zafi ya addabi yankuna da dama na ƙasar. Gwamnati ta kuma bayyana cewar a shirye take ta samar da mafita ga ma'aikata, musamman waɗanda suke aiki a fili. Birnin Phoenix a Arizona ya kwashe kwanaki 27 a jere a cikin yanayin zafi sama da maki 43 a ma'aunin Celsius. Labaran na zuwa muku daga sashen Hausa na BBC. An kori wata 'yar ƙasar Ukraine daga gasar wasan takobi ta duniya sakamakon ƙin yin musabaha da abokiyar karawarta 'yar ƙasar Rasha. Olha Kharlan, 'yar wasan Ukraine, ta doke Anna Smirnova ta ƙasar Rasha a fafatawarsu ta farko tun bayan harin da Rasha ta kai wa Ukraine.
Сьогодні те, що ми бачили, це була конкретна провокація.
Ministan wasanni na Ukraine Vadym Hutsait kenan yake cewa wannan tsokana ce daga Rasha. Mun ɗora alhakin dakatar da ƙwararriyar 'yar wasan mu tun samun 'yanci akan Anna Smirnova ta ƙasar Rasha. A ranar Laraba ma'aikatar wasannin Ukraine ta baiwa 'yan wasanta damar karawa da takwarorinsu na Rasha idan har abokan karawar tasu sun cika sharaɗin 'yan ba ruwanmu a yaƙin da ƙasashen biyu suke fafatawa. Atisayen sojojin Taiwan na bana ya haɗa da sauka bakin teku cikin kamannin sojin China. Mako guda mahukunta suka tanada don aikin horas da sojojin irinsa na farko a ƙarni. Atisayen ranar Alhamis ya haɗa da yadda dakarun Taiwan za su kora masu farmaki ta hanyar amfani da wasu motocin yaƙi waɗanda suke sajewa da abin da yake kusa da su.
But Taiwan's own troops are fighting hard. The invaders are being driven back.
Wakilin BBC ya ce dakarun Taiwan sun buɗe wuta sosai, sun kori waɗanda suka kawo farmaki. Atisayen sojoji ne ba yaƙi ba, an gudanar da shi ne don nuna wa China da sauran ƙasashen duniya cewar Taiwan a shirye take. Shugaba Xi Jinping na China ya ce ya kamata Taiwan ta haɗe da China kafin shekara ta 2049. Ƙarshen labaran duniyar kenan.
Jamhuriyar Nijar ɗin sun fitar da wata sanarwa inda suke jaddada goyon baya ga dakarunta da suka yi wa shugaba Mohamed Bazoum juyin mulki. Rundunar ta kuma ja kunne ka duk wani kutse da zai iya fitowa daga ƙetare, tana mai cewa hakan zai sake jefa ƙasar a cikin mummunan yanayi ko haɗari. Sai dai wannan sanarwa na zuwa ne a daidai lokacin da ake samun wasu ƙungiyoyin fararen hula da ke taron gangami domin nuna nasu goyon bayan ga juyin mulki. Daga Yamai ga rahoton Cima Ilai Sufu.
Daga cikin sanarwar da sojojin da suka kifar da mulkin suka fitar yau, Akwai batun sanarwar da rundunar mayaƙan Nijar ko Eta Major ta fitar yau kinnan, inda ta yi bayani kan dalilan da suka sa dakarun sojin ƙasar sa hannu cikin lamarin juyin mulkin. Sanarwar ta ce bayan wani zama ne na musamman domin a ɗaya ɓangare kare lafiyar shugaban ƙasa da iyalansa da kauce arangama tsakanin ɓangarorin dakarun ƙasar da zai iya haifar da zub da jini da kuma kauce ma samun ɓaraka ko saɓani tsakanin dakarun tsaron ƙasar. Sanarwar ta ƙara da cewa duka wani yunƙuri na kutse daga waje zai haifar da mummunan sakamako ga ƙasar da kuma al'ummarta. Ta haka kuma, in ji sanarwar, har yanzu ƙasar na fuskantar matsalolin tsaro daga ƙungiyoyin masu ɗauke da makamai, inda ta kira ga dakarun ƙasar da su zamo masu taka tsantsan, su zamo kuma cikin shirin ko ta kwana kamar yadda suka saba don ci gaba da yaƙi da ta'addanci da sauran manya-manyan laifuffuka. Sai dai a game da wannan sanarwar, Abdurrahman Alkasim, wani mai nazari kan al'amuran tsaro a ƙasar, cewa ruɗani ta kawo.
Sanarwa wadda ofishin harsan hafsoshin sojoji na ƙasa yi na cewa ba su yarda ba da duk wani hari da ake iya kai masu wanda suka yi garkuwa da shi shugaban ƙasa, saboda ka a kawo wani rudani. Kamar sun yi biyayya ga sanarwar da wa'annan sojoji suka yi jiya, wannan abin shi ma ya kawo rudani. Kenan dai duka ana iya ce har yanzu ana cikin hali na mai abu ya rantse mara abu ya rantse.
A yau kinnan kuma wasu ƙungiyoyin farar hula sun yi taron gangami gaban dandalin Place de la Concertation, inda suka kawo goyon baya ga dakarun sojin da suka yi juyin mulkin. Wasu daga cikin masu zanga-zangar sun bayyana dalilansu na kasancewa wurin, suna cewa:
Mun zo ne saboda mu guda daɗin da farin ran da wanga wahala da muna cikin shi shekara 12. Sojawan 'yan Nijar sun gwada mu da yauci, sun zo sun hida mu da wannan problem da muna cikin shi, sai mu ce alhamdulillah.
Yanzu duka Nijeriya muna cikin murya shi yanzu, lahalo muke yanzu duka kasa, wannan yana cikin waje, wannan yana cikin Yamai, cikin kasa lahalo muke yanzu. Mun gode cikin sojawa, mun gode cikin duk jama'a, yanzu sun gode cikin jama'a.
Suna na Abdurrahman, na gode ma Allah.
Sai dai yayin da ake gudanar da wannan taron gangami, wasu daga cikin matasa da suka halarci taron gangamin sun sulale daga wurin, inda suka nufi cibiyar jam'iyyar PNDS Tarayya ta shugaba Muhammad Bazoum. Nan ne suka yi ta fashe-fashe suna kwasar ganima kafin daga bisani su cinna wuta ga cibiyar jam'iyyar da kuma motocin mutanen da ke wurin. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, daga Yamai, Jamhuriyar Nijar.
To, Majalisar Ɗinkin Duniya ita ma ta dakatar da duk wasu ayyukanta a Jamhuriyar Nijar ɗin saboda yanayin da ake ciki na juyin mulki. Matakin da ke zuwa a daidai lokacin da masu sharhi a nahiyar Afirka ke nuna matuƙar damuwa kan yawaitan juyin mulki a ƙasashen yankin Sahel. Ƙasashe irin su Burkina Faso da Mali da Gini da Chadi sun kasance waɗanda ake nuna damuwa a kansu, kasancewa suna ƙarƙashin mulkin soji. Sai kuma ga Nijar ita ma ta bi sahu a wannan karan. To ko me hakan ke nufi ga ci gaban waɗannan ƙasashe da sauran yankin Sahel? Ɗaya daga cikin tambayoyin da Abdu Halilu kenan ya yi wa mai sharhi daga Nijar, Isufu Bubakar Kado Magaji.
Chad soji ne ka milki, amma in ka lura shi sojin wancan na Chad, turawan horon suka ɗar mai gini sun ka aza shi. Ai kaga Chad ba a cewa yaushe zai ba da iko, ko rana ba a sa mai ba. Su wanda dai aka tada ma hankali a matsa musu su yi maza su ba farar hula iko, waɗanga ne na Burkina da na Mali da na Gine, saboda ita horon shi abu yana tada mata hankali saboda bata san da suka yi suka zo iko ba. Ta gane suna alaka da Rasha. OTAN ɗin nan ba son su je an ce ƙasar Afirka na alaka da Rasha, saboda so suka su aza kamar masu iko kara zube wanda suka aza su su yi abin da sun gana ma da duke ƙasa, ba wani tausayin jama'a suka yi ba. Kaji matsalar da ke da kwai.
Ƙungiyar CEDEAO ko kuma ECOWAS na son ganin cewa fararen fulla ne tsagwaronsu ke mulki ba sojoji ba a cikin ƙasashen. Ko me hakan ke nufi?
Ci harka soji suna mulki cikin ƙasashenmu na CEDEAO ai ba yau ba ne. In ka ɗauka cikin 1975, Yakubu Gowon ya yi ikon Najeriya, Eyadema ya yi ikon Togo, General Sani Abacha ya yi iko ga wannan lokacin, General Kérékou ya yi iko ga wannan lokaci, General Musa Traore ya yi iko nan Niger, General Seyni Kountché. Ina jin cikin ƙasashen na CEDEAO ga wannan lokaci ƙasa uku ce ko huɗu wadda ba soji ne ka iko. An saba Turawa in suka gaji da farar hula Dama farar hula su ne ka kama musu su ji iko tun lokacin da aka yi neman yancin kai, wasu sun ka hau iko. To kamar in suka ga su farar hula sun gane ana cutar su ƙwarai, suka tambaya a diba tsarin hudda suna tsarin kasuwancin su da su, su ga kamar babu riba, in suna neman riba sai a yi makarkashiya a yi musu juyin mulki a aza sojoji.
Me ke bambanci tsakanin sojoji an gwagwarmayar karɓar mulki daga turawan mulkin mallaka da kuma sojoji na wannan zamani 'yan demokradiyya?
To yanzu wanga sojoji yara sabin tashi na zamani, yara ne masu kishin ƙasa, ba a iya gama kai da su a cuci ƙasarsu. Kaji matsalar su yanzu, turawa macuta suka gane yanzu ba su yarda ba da ikon soji cikin ƙasashen mu. Shi yasa kaga sun tada hankali ita sai da yawon sun kai sake dan wanda suka kinkiro ta sojoji ne sun kai sake. Yanzu ƙungiyar Turai da Faranshi suna kai musu tallahi, suke sa abin da suka so. Baka ga nan da aka yi juyin mulki nan da nan Tinubu ya bado jirgi da mutane da shi wanga shugaban kasa na Benin ya zo, sun zo sulhu, sun zo sulhu, suka ga dai abin bai yiwa sun ka su. An yi tsammanin kamar sojojin kansu rabe yake.
Wasu za so su ji me ke kawo yawan juyin mulki a ƙasashen Afirka a wannan lokaci na demokradiyya.
Abin da ke sa su soji suna juyin mulki, kai horar hula ka yi takara, turawa sun kama maka, wasu ma ba su ci ba, swata ce ake a aza su a yi mirɗiya a ce sun ci. To in ka zo bisa iko, ka yi iko bisa ka'ida, sai ka je kana iko kama karya, ana zurgula ma talakawa dukiyar ƙasa, ana wasa da ita, sai wasu 'yan kwarori ka abin da sun ga dama. Kuma mutane in suna so su yi wani ɗan taron su ko wasu 'yan zanga-zanga su wadda doka ta ba su izini, ka ce ba a yi, ba a barin mutane su shakata kamar wadda doka ta ba su izini.
Me ya kamata ita wannan ƙungiya ta ECOWAS ko kuma CEDEAO ta yi don ganin cewa an kawar da yawan gudanar da juyin mulki a ƙasashen Afirka, musamman a ƙasashen ƙungiyar?
Ita CEDEAO in tana so ta yi maganin juyin mulki, sai ta tafi ta yi ma waɗannan masu mulki farar hula hannunsu mai sanda, su ta da iko da adalci, su yi iko wada aka so.
Yusufu Bubakar Kado Makaji kenan, mai sharhi a Jamhuriyar Nijar. To, shirin mu na Ra'ayi Riga na wannan makon zai tattauna ne akan ƙalubalen.